Cikin sujada bayan kun yi tasbihi kuma kuna iya yin addu'a, fajtahidu, ku ta ƙoƙari. Duk addu'ar da ka san kana da ita ta musamman, to ka ce ka jira ta sai a cikin addu'a, sai a cikin sujada a sallah sai ka yi ta. Sallah farilla take ko nafila, sai ka yi addu'a. Yace addu'a a cikin sujada qaminun an yustajaba lakum, shi yafi dacewa a ce a karɓan mu sama da addu'ar da zaka yi a wajen sallah, ko sama da addu'ar da zaka yi a cikin sallar amma ba a sujada ba. Ana yin addu'a a cikin sallah bayan an gama tahiyya kafin a yi sallama. An fahimta? Ana yin addu'a tsakanin sujada da sujada, amma addu'ar da za a yi a cikin sujada ta fi kowace addu'a wato kusanci wajen a karɓa, shine qaminun an yustajaba lakum. Hadisin na Aisha kuma ta gaya mana ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ɗaya daga cikin abin da ya tabbata. Yana ce subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. A wata riwaya sai ta ƙara da cewa ya ta'awwalul Qur'an.
Inda Allah zai karɓi addu'anka da gaggawa a gurguje, kana ruku'u yana karɓa, kana zaune yana karɓa, baka da lafiya yana karɓa, an zalunce ki yana karɓa, an zalunce ka yana karɓa, matanka ta kwalla maka mari in kai haƙuri zai karɓa, matanka ta maka rashin mutunci zai karɓa, matanka ta ƙi ta dafa maka kunu da azumi, ta ce ba za ta dafa kunu ba, ita a gidansu ba a sha, ka yi haƙuri, Allah zai karɓi addu'anka. Mata in ka ce Allah canja mini mata, Allah zai canja maka. Akwai mata marasa mutunci a Ramadana suke bala'i, wannan ba kai sa'an mata ba. Mata ki rasa yadda zaki bala'i, duk zuciyanki, ko zuciyanki ya kai wuta ne, wallahi ya kamata a Ramadana ƙofa shaidanu ba an daure su, ƙofan wuta an rufe su ba, ƙofan aljanna a buɗe. Mijinki nan ba za ki ɗauke shi ki girmama shi ba. Kuma idan kin ce kin yarda da la ilaha illallah, to Muhammadur Rasulullah shi ya ce a mishi biyayya, ke ma mijinki biyayya. Mijinki manzon Allah ya ce karki ciza masa yatsa. Mijinki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karki harare shi, sai dai hararan soyayya, hararan love. In zaki mishi mari sai dai marin love. In zaka wanka mata mari sai dai ka mata marin love. In zaki mishi, in zaki wana, in zaki mishi naushi sai dai ki mishi naushin love. In zaki mishi kutufo sai dai ki mishi kutufo love. In zaki goye shi sai dai ki goye shi ba goyon kokowa ba, sai dai goyon soyayya. Haka ake ma mai gida. Miji Allah ya ɗaukaka miji. Da haka mata ku girmama kanku sai Allah ya girmama ku. Ku kaskantar da kanku. In kun walakanta addinin Allah, Allah sai ya walakantar da ku. Amma in kun riƙe Allah ba za ku walakanta ba, ko ba ku da ko sisi. Kuma ɗan adam da kuke gani nan, wannan human being, ɗan adam da kuka gan shi ɗin nan, Allah ya ce na karrama shi a duniya da tudu. Kai aljanni wannan in yana so ya rikida.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Ayya. Inda ɗan adam aka karrama shi, duk yawo da zaka je, ka je Europe, ka je Asia, kai ka je inda Annabi Sulaimana ma ya zauna, gashi nan nan Kudus. Ka je inda Annabi Sulaimana nan sun gina mishi palace, har da sunan palace din, duk da Isra'iliya ne. Wannan Abu Jafar mai Jami'ul Bayan yayi bayani, yana kawo Isra'ila a cikin tafsirin shi, yana kawa, in ya kawo zai ce muku Isra'iliya ne. Kuma manzon Allah ya ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Hatta palace da aka gina, aljannu suka gina masa a Yamal, hatta palace din har da sunayensu. Amma yanzu abin da nake so in tambaye ku, kun taba zuwa kun ga gidan aljannu? Kun taba zuwa an ce muku ga palace ɗin da aljannu suka gina? Kun taba zuwa an ce ga titin aljannu? Kun taba zuwa an ce muku nan ƴaƴan aljannu ne ga sunan suna zaune? Kun taba gani ga biredin aljannu? Kun taba gani ga holland ɗin aljannu? Kun taba gani laces ɗin aljannu? Kun taba zuwa a ƙarƙashin wani bishiyar tsamiya kuka ga hijabin wata aljana ne, hijabin ta ne wannan? Kun taba gani? Kun taba ganin a meɗi larugo faɗe? Kun taba zuwa wani kududdufi a ce ga ɗan takalmin aljannu, wannan takalma na aljanu ne?
Ya zo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance Ya ƙulu, yana faɗa, fi ruku'ihi, a cikin ruku'unsa, sujudihi, da sujadarsa: Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma, ya Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, wa bihamdika, haɗi gami da godiyarka, gami da yabonka, Allahumma, ya Allah, ya Allah, igfirli, ka gafarta mini. Shine ma'anar tasbihi ne da girmama Allah da kuma addu'a a ciki. An gane ko? Wannan abin da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah Maɗaukaki ya saukar masa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Aka ce in nasarar Allah ta zo da buɗi, kaga mutane suna shiga addinin Musulunci dandazo dandazo, jama'a jama'a, sai Allah ya ce to fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi kana mai gamawa da yabon Ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafararsa. Kaga an umarci manzon Allah, aka ce fasabbih, kai tsarkake Ubangijinka, bihamdi rabbika, kana mai hadawa da yabo ga Allah. Sai aka ce wastaghfiru, kuma ka nemi gafararsa. Kaga abu nawa aka hada? Uku. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dukufa akan wannan. Da aka ce fasabbih, sai ce subhanaka allahumma rabbana. Da aka ce bihamdi rabbika, sai ce wa bihamdika. Da aka ce wastaghfiru, ka nemi gafararsa, sai ce allahumma ighfirli. Shine ya ta'awwalul Qur'an, haka da Aisha ta ce ya ta'awwalul Qur'an, ay yana fassara alqur'ani, yana aikata abin da aka ce yayi a cikin alqur'ani. Shine Suratul Nasr da aka saukar masa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan ya nuna daga cikin abin da ake iya faɗa a cikin sujjada, kuma ana faɗa a cikin ruku'u. Tana daga cikin abin da ana iya faɗansa a cikin sujjada, ana iya faɗansa a cikin ruku'u. Duk da cewa fa ruku'u ba wajen addu'a ba ne, amma Allahumma ighfirli amma addu'a ce. To amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sunna ne ayi. An gane ko? Ayi a cikin ruku'u, ayi kuma a cikin sujjada. Ita dama sujjada wuri ne na yin tasbihi, dan ya zo manzon Allah yana yin tasbihi. Subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ya zo manzon Allah yana faɗa. Kuma addu'a kuma dama an ce wa amma sujudu fastahidu fi du'a fa qaminu an yustajaba lakum.
Birni duk wata matsala da ta same ka, karayar tattalin arziki, karayar kamfani, karayar sana'a, jari ya lalace, wajiburni. Jama'a, kuna fahimtar magana? Saboda haka ma'anarta guda biyu ne. Akwai al'ijibaru, an gane ko? Wato karaya wacce ta shafi ma'ana, akwai kuma karaya ta zahiri, wanda duk ta same ka in kana wannan addu'ar Allah zai ɗora ka. Da haka ina waɗanda suke ta complain, malam jari ya karye, malam corona ta lalata abubuwa, wajiburni. An gane magana da kyau ko? Kana sana'a, kasuwanci, abubuwa sun lalace, wajiburni. Ina fata kuna fahimtar magana. Eh, yawwa, gurin aiki an samu tangarɗa, wajiburni. Da salarin ka yana isar ka, yanzu baya isa, wajiburni. An gane maganar da kyau ko? Ai na faɗa muku cewa mazar ƙwaila ta ƙare a sunnar Annabi Muhammadu. Wallahi malam, da haka duk abin da ya lalace ma, ka zo kana wannan addu'an tsakanin sujuda da sujuda: Allahumma gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Kai ta yinta, wallahi za ka ga komai naka ya dawo, har ma da ƙari. Sunnar Annabi Muhammadu kenan jama'a. Allah ka ba mu ikon aiki. Da haka wajiburni, Allah ka ɗora ni,